إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, يومنا 19 ko 19 ga watan Muharram, shekara ta 1443 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda ya daidai da 29 ga watan 8 shekara ta 2021 miladiya. Muna cikin littafin Sunanin Nasa'i, sannan muna cikin har yau dai kitabu qiyamil laili wa tatawwu'in nahari. Kitabu qiyamil laili wa tatawwu'in nahari, littafin da yake mana bayanin qiyamul laili wa tatawwu'in nahari. Muna nan a cikin babu man kana lahu salatun bil laili fa ghalabahu alaiha an-nawm, shine kawo mana ya ce babu ismur rajuli ar-rida ko kuma ar-radiyyu. Ar-radiyyu wasu sun ce ana ce ma ar-radindahu ridan ko akhbara ridan ɗin nan, sai ce to wani suna ce ma da fataha ka ce arradiyu, ka ce ridan, to shine a nan wajen. To shi yake so ya nuna ma babun inda shi wannan sunan mutumin sunan mutum ne a shi can da yake cewa wai inda a wajensa ya yarda da shi. Wasu suka ce a'a yardajje ne a wajensa, wasu suka ce a'a sunan mutum ne, ɗauke shi a wannan ruwayar shine ga tanan zai ba muka labari. Akhbarana Abu Dawuda qala haddathana Muhammad bin Sulaimana qala haddathana Abu Ja'far ar-Razi عن محمد بن المنكدر عن سعيد بن جبير عن الأسود بن يزيد عن عائشة. To anan wajen wai akwai wannan mutumin, kamar yadda a can wajen ai akwai shi ko cewa i ar-rajulin tsakanin Sa'id bin Jubair da Aswad bin Yazid akwai wani mutum, shine wannan ar-rida din ko ar-radiyu. Dan Allah kuna ganewa? To anan wajen ya ɗauke shi, sai sa ya cinna ruwayar bata inganta ba, ma'ana da'iful isnadi ce, sai dai ta inganta da ma ba'daha. An gane ko wacce ma da ma qabala haka ainihin kafin wannan din. An kiyaye da kyau ko? Lalle sunan wani mutum ne a tsakanin Sa'id bin Jubairin da Al-Aswad bin Yazida. An kiyaye da kyau ko? Ana Aisha ta daga sayyida Aisha qalat tace qala Rasulullah, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce man kanat lahu salatun, wanda ya saba yin wata sallah, sallaha min al-lailin, da yake yin ta wani ɓangare na dare, fa na ma'ana ha ba sai bacci ya ɗauke shi ba, bai samu damar yin ta ba, to kana zalika sadaqatan, to hakan in Allah da sai an bashi sadaka. Tasaddaqa Allahu azza wa jalla alayhi, Allah ne zai masa sadaka, zai bashi ladan sadakar. An gane? Wa kataba lahu ajra salatihi, za a rubuta man ladan sallar tunda ya saba yi. Sai sa ka lazamci wata ibada za ka ringa kiyamul lailin da dare ka lazamci mala. To duk ranar da baka samu damar yi ba, Allah mai baiwa ne, Allah mai rahama ne, Allah mai tausayi ne, sai ya baka ladan wannan kiyamul lailin. Shine ma'ana kanat, ina fatan an gane, kana zalika sadaqatan, sai Allah ya bashi ladan sadaka baccin ma da yi din da ya makar bai samu damar yi ba. Tasaddaqa Allahu azza wa jalla alaihi, kuma wa kataba lahu ajra salati, sai an rubuta man ladan salat da bai ka saba. Amma in baka saba ba wani ladan sallah da za a rubuta ma, ina fata an gane. Amma ka saba kana yi, to sai aka samu wani dare wata ila yanayin ruwan nan da aka yi na yau ma, wata ila je ya ma dukan tsiya, ka zo ka kwanta bacci, kaga za ka iya makara. To ladan sadaka Allah zai baka, zai baka ladan wannan kiyamul lailin da ka saba yi. أخبرنا أحمد بن نصر قال حدثنا يحيى بن أبي بكير قال حدثنا أبو جعفر الرازي عن محمد بن المنكدر عن سعيد بن جبير. كاغا akwai an aswad din sai ce an Aishata, an kai an gane da kyau ko? Eh, anna Rasulullahi qala fa zakarna wahu qala Abu Abdurrahman Abu Ja'far ar-Razi ɗin can, daga nan aka samu matsalar, a wajensa aka samu matsalar. Laysa bil qawi fil hadisi, rarrauna ne, ba yi da ƙarfi a hadisi. Ai a ka'ida hadisin nan an Sa'id bin Jubair ne, an me an arradi ɗin can ko ar-rida ɗin can, sannan an aswadu ko an abil an Aswad bin Yazid an Aishata.
An kiyaye da kyau ko? Saboda kai tsaye daga Sa'id bin Jubair an Aisha ta, wannan bai tabbata ba. Daga ina aka samu matsalar? Malam ya ce daga ainihin Abu Ja'far Razi ɗin can. Ina fata ana gane da kyau ko? Daga nan aka samu matsalar. Shi ai laisa bil qawiyyi fil hadisi. Babu man ata firashahu wa huwa yanwi qiyama fanama. Babun wanda ya zo shimfiɗar san za a kwanta, ga wata falalar. Duk mutumin da ya zo zai kwanta bacci, malam, ka kulla niyyar kana son ka tashi kai kiyamul laili. In ka kulla wannan niyyar ma Allah zai baka lada malam. Babu man ata firashahu, babun wanda ya zo shimfiɗa sai zai kwanta bacci, amma wa huwa yanwil qiyama, sai ya kwanta, sai sa aka ce shi ma yana daga falala. Duk sanda za ka kwanta bacci malam, ka kulla niyyar zaka tashi kai kiyamul laili, to Allah zai baka ladan kiyamul laili. Yana mai niyyar zai tashi ya kiyamul laili, fanama, sai bai samu damar tashi ba, kawai yayi danna malam, sai baccin ya ɗauke shi har asubahi, zai samu lada. Bari ka ji ladan. أخبرنا هارون بن عبد الله قال حدثنا حسين بن علي عن زايدة عن سليمان عن حبيب بن أبي ثابت. Wannan ruwayar bata inganta ba, sai dai ta ba hu Shu'ba, sai sa ta inganta din. Shi Habibi bin Abi Thabit nan ka jamal layi mudallasi ne, yana yin tadalisi, kuma nan yayi din tunda yayi an ana ya ce an Abdata bin Abi Lubabata. An gane, ba dan an a nan nan ba da ce isami'tu. Ina fata an gane. To da sai a ce ta tabbata. Shi Habibu bin Abi Thabitin yana da rauni, mudallasi ne, amma ruwayar ta tabbata. Ta ina ta tabbata? Akwai inda Shu'ba bin al-Hajjaji, ina fata an gane, ya karɓo ta daga Abdata din bin Abi Lubabata ɗin, an Suwaid bin Ghafalata an Abi Darda'i, daga Abi Darda'i, ya balugu bihin nabiya, ya kashi zuwa wajen annabi, ya ce annabi kala ya ce mana ta firashahu, wanda ya je shimfiɗarsa, wa huwa yanwi an ya ƙuma, yana mai niyyar zai miƙe can dare, yusalli min al-laili, yayi sallah a wani ɓangare na daren, fa ghalabatu aynahu, sai idan daninsa suka rinjaye shi, suka ɗau, suka bi ƙarfinsa, bacci ya narke shi, ya tafi da shi hatta asbaha, har sai da aka yi asubahi. Ai ma'ana har sai da lokacin asubahi yayi, ya tahi yayi asubahin, ba na nufin har sai da fasafiya ta yi ba. In alfijir yake to ya baka da damar kiyamul laili mala. An gane, har sai da alfijir ya keto. Kutiba lahu ma nawa, kaji ba? To za a rubuta ma abin da ya kulla niyya. Sai yasa yana da falala, duk sanda za a kwanta bacci malam, ka rinka me, ka rinka kulla wannan niyyar, kamar yadda malamai suka ce. Wa kana naumuhu sadaqatan alaihi, shi kansa baccin Allah zai rinka rubuta mal ladan sadaka min rabbihi azza wa jalla, daga ubangijinsa subhanahu wa ta'ala mai girma da buwaya. Kaji, duk sanda mutum zai kwanta bacci, ka kwanta bacci kana mai kulla niyyar za ka yi kiyamul laili. To in har ka samu dama ka tashi kai, a ba wai ya zama kuma yaudara ba fa. An gane, a'a, da niyyar din za ka yi. To in dai ka kwanta da niyyar za ka yi, in bacci ya rinjaye ka baka samu damar yi ba, Allah zai rubuta ma ladan kiyamul lailin nan, ladan wannan sallar. An gane, kuma baccin ka za a rubuta ma ladan sadaka duk baccin da kai malam, ba a sararren bacci ba ne. Ina fata an gane, sabanin in baka wannan niyyar ba, to bacci ne kai kawai wanda babu zunubi babu lada. Dan shi bacci tunda an halatta mana mu yi, yayin da ka yi shi ba lokacin ibada ba, an gane, babu zunubi babu lada, tunda mubahi ne. Amma idan ka irin wannan ƙulla niyoyin, an gane, to ka samu lada. Shine sai ya zamanto ka kwanta da niyyar zaka tayi kai kiyamul laili, baka samu damar yi ba, Allah ya rubuta ma ladan kiyamul lailin, sannan Allah ya rubuta ma ladan sadaka na wannan baccin da kai. Akhbarana khalafahu Sufyanu, ya ce Sufyan ya saba masa. Akhbarana Suwaid ibn Nasr, ga sabanin da ya mar. Qala haddathana Abdullah an Sufyan ath-Thawri ana Abdata. To ka gani, bai ce daga wa ba, bai ce daga ainihin wato an Habibin din can bin Abi, an Sufyan ath-Thawri ana Abdata qala sami'tu Suwaid bin Ghafalata an Abi Zarrin wa Abi Darda'i mawqufan. Shine saba madin da yi, saba madin da yi can ya ce daga annabi, nan kuma ya tsaye da shi daga kan Abi Zarrin da Abu Darda'i. Abu Zarrin ne ya faɗa, Abu Darda'i ne ya faɗa, Abu Zarrin bai ce annabi ya ce ba. Shine sabanin. A ruwayar Sufyanu Thauri ya hadisin mawqufi ne.
A ruwayar Habibu ɗin can hadisin marfu'i ne. Dan Allah kuna gane bambancin? Can ya ce annabi ne ya faɗa, nan kuma sai ya ce Abu Zarrin ya ce wanda ya je kan shimfiɗarsa yana mai niyyar. Abu Darda'i ya ce wanda ya je shimfiɗarsa, kaga bai ce annabi ba, yana mai niyya. To tabba kuma hadisin sun ji daga bakin annabi ne, tunda ai yafi ƙarfin a ce ijtihadi ne. An gane, duk abin da zaka ce za a samu wani lada, ina fatan an gane, in mutum ya kaza za a sa ba lada kaza, wannan ba a kiransa ainihin wato ijtihadi, sai dai ka ce wahayi ne. To idan sahabi ne sai mu jingina abin ya zuwa ga annabi ma kai tsaye, inda ya tabbata ya zuwa sahabin. An gane, in ku abu ne wanda muka ga za ijtihadi zai iya shiga, sai ka ce to wannan abin sai a tsaye da shi ga shi sahabin. Ana kiyayewa. Amma in ka hanga kaga wannan abin ya fi ƙarfin ijtihadi, domin ya fi ƙarfin ijtihadi, abu ne wanda za a ce Allah zai ba da lada. Duk abin da zaka ce Allah zai ba da lada, to nan Allah ne ya aiko annabi, annabi ne zai faɗe shi mala. An gane, in kaga irin waɗannan, to kaga nan ko haka aka ce cewa kai man ata firashi wa huwa yanawi, Allah zai rubuta marko ladan ainihin wato qiyamul lailin. Wannan abu yana da alaka da wahayi. Babu kam yusalli man nama an salatin aw mana'ahu waja'un. Malam ga wani babun wanda an gane ko wai sallah nawa zai yi wanda ya bacci ya tafi da shi, ya saba duk dare zai tashi ya kiyamul laili, ba sai bacci kuma ya tafi da shi ba, ko kuma sai ciwo ya hana shi, rashin lafiya sai ta hana ka kiyamul lailin da ka saba yi. Ina fata an gane, ka saba kana kiyamul laili, ina fata ana ganewa da kyau, ka saba kana kiyamul laili, to yanzu ma fa zan tashe ka daga nan. Eh, ko ba haka ba ne, dan kana hira da Alhaji. Eh, kamar da na taba tashin ka kake zaune tare da bayan Allah nan, ko ba haka ba ne? To yanzu ma zan tashe kan canja ma waje. Eh, yawwa, zan tashe kan canza ma waje. Mutum yana sallah duk kiyamul laili da daddare sai bacci ya tafi da shi, bai samu damar yi ba, to zai iya rama ta? In kuma ya tashi rama nawa zai? 11 zai rinka yi. An gane, in ya tashi rama kuma wani lokaci zai rama, ko a ya saba yana kiyamul laili ba sai rashin lafiya ba, bacci an ga cuta sai ta hana shi, zai iya ramawa a wani lokacin. In kuma ya tashi ramawa kam nawa zai? Shine karatun. Kuna ganewa? Gashi nan, to za a gaya mana yadda za a yi. أخبرنا قتيبة بن سعيد قال حدثنا أبو عوانة عن قتادة عن زرارة عن سعد بن هشام عن عائشة، دقى سيدة عائشة، أن رسول الله تتي النبي صلى الله عليه وسلم كان يكسنتي كان إذا لم يصلي من الليل، إذن بيسامو دام yin قيام الليل da dare ba, mana'ahu min zalika, me hana shi? Naumun, bacci ne hana shi, aw waja'un, ko rashin lafiya, salla minan nahari sintai ashara raka'atan, da rana sai raka'a 12. Ashe ana ramawa da rana, ba a yin wutiri kenan. Yanzu da rana ba za ka yi 11 ba, da daddare ake yin wutiri. Yanzu da rana kawai sai kai raka'a 12. To dama ce ta wanda duk bacci ya tafi da shi, bai samu damar kiyamun laili ba, rashin lafiya ya hana shi kiyamun laili, za ka iya rama ta. Wannan hadisin dalili ne. In ji malamai suka ce wannan hadisi malam dalili ne. An gane, fil hadisi dalilun ala annan nawafila tuqda kenan. Ashe na filfili za a iya rama su, hususan kiyamul laili saboda muhimmancin sa. Amma in ka tashi rama ya za ka yi raka 12 za yi, bayan raka 11. An gane ko? Ya kai raka bi sallama, bi sallama, bi sallama har ka gama. Dan Allah ana ganewa? Babu mata ya qadi man nama an hizbihi min al-layli, babun wani lokaci wanda ya kwanta bacci bai samu damar rama wani hizifi da yake yi ba, wata ibada da ya saba yi da daddare bai samu damar yin ta ba. Kalmar hizbihi, wasu sun ce kiyamul laili, wasu sun ce karatun alqur'ani ake nufi. Dan kalmar hizb, yanzu ba hizbi muke cewa na alqur'ani ba. Imamu Suyuti da abin da ya fassara kenan, ya ce abin da yake nufi da hizbi a nan wani nau'i na alqur'ani, hizbi dai da muka saba, hizifi ɗaya, hizifi biyu, hizifi uku, ko juz'i na alqur'ani. Wasu kuma malaman suka ce a'a, qiyamul layl ma tana ciki. Qiyamul layl ma da ka saba na nafilfili da daddare, idan baka samu damar yi ba, shin zaka iya rama su? In kuma zaka rama, wani lokaci zaka rama? Shine babin da yake so ya nuna ma. Man nama, wanda ya kwanta yi bacci, an hizbihi, akan wani hizbi da ya saba yi, minan laili, a wani ɓangare na dare. أخبرنا قتيبة بن سعيد قال حدثنا أبو صفوان عبد الله بن سعيد بن عبد الملك بن مروان عن يونس عن ابن شهاب أن السائب بن يزيد وعبيد الله، ده سائب بن يزيد ده عبيد الله، أخبراه سنباهي الأباري أن عبد الله سنتي عبد الله بن عبد القارية bin Abdin al-Qari, mutumin Qaratu ne.
An gane alƙari nan bina abdin haka ake cewa, ba na nufin bina Abdul ƙari ba, bawan ƙari, a'a, bina abdin sunan babansu Abdu. Alƙariya ko ka ce alƙari nisba ce ila alƙaratu, kabila ce, wasu suka ce kabila ce, wasu suka ce gari ne. To in aka ɗauke wannan taɗin sai aka sa mai ya'un nisbatin sai ka ce alƙari. Daman ƙa'ida ce, duk ma kana fihi ta'un, duk ma kana fihi ta'un, duk abin da yake da ta'i a cikinsa in za ka yi man nisba cire ta ake. Fakihatun sai ka ce fakihiyun, alqahiratu sai ka ce qahiriyun, to nan ma qaratu sai ka ce qariyun. An gane sunan garin su ne. Qala Abdurrahman bin Abd al-Qari shine ya ce sami'tu Umar bin al-Khattabi, na ji Umar dan Haddabi ya kule yana cewa qala Rasulullah, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa ya ce man nama an hizbihi, wanda ya kwanta bacci ya tafi da shi bai samu damar yin wani hizibi nasa da yake na alqur'ani ba. Duk dare zai tashi izifi ɗaya, izifi biyu, izifi uku, sai ya tashi malam can dare ke tashi sai ya manta, sai ya bacci ya tafi da shi, aw an shay'in minhu, ko kuma ba ma duka ba, wani ɓangare daga jikin shi hizibin da ya saba yi. Wasu suka ce hizibi nan wata ibada da kake daidai zai ɗauka alqur'ani, zai ɗauka qiyamul laili, fa qara'ahu, to da ka tashi sai ka karanta shi. Kaga fi ma baina salatil fajr wa salatil dhuhri, bayan an gama sallar azbahi kafin sallar azhur a nan ake ramawa. Shine fi ma baina salatul fajri wa salatul zuhri, da mutum ya tashi sai ya rama. Da daddare zaka tashi lalle ka yi kanka alƙawari kana yin hizifi biyu, hizifi uku, ko kana kiyamul laili ɗin nan dai. To duk sanda da bacci ya tafi da kai baka samu damar yin ta ba, to ana rama ta ne bayan an gama sallar asubahi zuwa azhar, ma'ana daga safe dai zuwa azhar, a tsakankanin nan sai ka rama, ya halatta. Karatun alƙur'anin ne, a'a kiyamul lailin ne, sai ka rama. Annabi ya ce fi ma baina salatul fajr wa salatul zuhri, to kutiba lahu, za a rubuta man ladan. Fa ka'annama qara'ahu min al-layli, za a rubuta man ladan kamar ya karanta shi a wani ɓangaren da ya saba yi na dare. Daidai yake, wato kaga kenan ana rama. Yasa ya ce mata ya qadi, yaushe za a iya ramawa? Kalmar yaushe za a iya rama a wani lokaci, ana rama ne bayan an gama sallar asubahi, an gane, zuwa sallar azhur. A daidai nan sai ka rama duk abin da baka samu damar yin sa da daddare ba. Karatun alqur'ani ne, a nafilfilin ne, sai ka rama, kuma Allah zai baka ladan kai huce nan. Shine ya dama ba a wutiri ai. Idan qiyamul layli din ce ma misali, to sai kai raka 12, ai mun ji yadda ake a can baya. Idan alqur'anin ne sai ka karanta yadda ka saba, izifi biyu ne sai ka karanta a daidai nan lokacin. Wannan hadisi malam yake ce mana yana nuna mana Allah nawafila kenan, nafilfili tuqda, ana rama su kenan. Akhbarana Muhammad bin Rafi'in qala haddathana Abdur Razzaq qala anbana Ma'mar an az-Zuhri an Abdurrahman bin Abd al-Qari anna Umar, irin wancan hadisin ne, Umar dan Khattab ya kula yana cewa qala Rasulullah, ya ce annabi ya ce man nama, wanda bacci ya tafi da shi, an hizbihi, bai karanta hizbinsa ba da ya saba yi, au qala juz'ihi, juz'i da ya saba yi, juz'in alqur'ani dai, min al-lailin, a ɓangare na wani dare ya saba yana tashi yayi, fa qara'ahu, sai ya karanta shi, fi ma baina salati subhi, tsakanin sallar asubahi, ila salati zuhri, har zuwa sallar az-zuhr, fa ka'annama qara'ahu min al-layli, kai ka ce ladan da za a bashi kai ka ce ya karanta shi a wani ɓangare na daren da ya saba. Dan ba a san ka saba karanta, ka saba yin wata ibada a wani lokaci ka daina, ba a so. Annabi ya hana. Duk inda ka tashi kana yi, sa ka ce ka rinka yin duk kankanta ta ka rinka yi, kar ka ɗauka da yawa yadda zaka gaza. To ka saba kana yi a daidai wannan lokacin, sai kuma bacci ya ɗauke ka, to kaji, to in ka tashi ramata, in ka ramata daga daidai asubahi zuwa azhar, Allah zai baka ladan.
Malam, kamar yadda nake karatu daga magariba zuwa isha, sai zama wata rana bai yi ba, shi ma sai ka
Sai ka rama din bayan wannan din daidai wannan lokacin.
Malam, in ya zama mutum ya saba yana yin wasu raka'o'i.
Yana ya saba yana me?
Yana yin kamar raka'a 11. Sai alfijir ya keto bai gama ba. In ya tashi zai rama da safen?
A to ai kuma zaka iya, ai wannan katsewa zaka yi, ba matsala, ba ce karama ba. Ai kai nan ba a ce ba ka yi ba, ko kana yi ne, kana cikin yi sai alfijir ya keto, haka annabi ko ya ce, to sai ka katse kiyamul layl naka, sai kai wutiri kawai, haka ake, sai kai wutiri. Ai nan wajen ba za a ce A'a, ba inda aka ce karama mala.
Cikon baka.
Wannan ana maganar bacci ne ya ɗauke ka kawai. Shi kuma wancan hadisin ya zo, annabi ya ce idan mutum yana kiyamul laili sai ya ga lallai alfajir zai keto, annabi ya ce ya katse ya wuce, shikenan. Ba inda ya ce karama, ba ce karama waɗannan ba. Kai raka biyu sallama, biyu sallama, ba ya ɗaya za ka yi ba, sai ga alfajir zai keto, sai kai wutiri da ɗaya, shikenan ka gama. Ba a ce karama ba, wannan mannama aka ce. Kai ko ai ba bacci ba ne hana ka ko alfajiri ne ya hana ka karasawa ko malam, ba inda aka ce karama. Sallar ka tayi kuma Allah zai baka ladan kamar 11 kai malam. Ka fahimce ni? Yawwa, Allah ya samu dace. Malam ya ce habarana Qutayba bin Sa'id an Malikin an Dawud bin al-Husaini an al-A'raji an Abdurrahman bin Abd al-Qari anna Umar bin al-Khattab kala ya ce man fatahu. Kaga nan bai ce kala Rasulullahi ba, anan sai ya zama mawqufi ne. Ina ba ta an gane, shi ma sun ce ya inganta din. Sai ya ce kala Umaru, ko ba Umar ne ya faɗa ba? Ya ce man fatahu hizbuhu, wanda hizbin da ya saba yi ya tsere masa minan lailin, a wani ɓangare na dare ya saba yi, faqara'ahu, sai ya karanta shi hina tazulu shamsu, yayin da rana ta gushe, ila salati zuhri, har zuwa sallar az-zuhr, fa innahu lam yafutuhu, to kamar bai tsere masa ba ne. Au ko kuma a'a, ka annahu adrakahu, kai ka ce ya riske shi. Rawahu Humaidu bin Abdurrahman bin Auf mawqufan, anan ya rawato shi ya tsaye da shi akan me? Ga Sayyidina Umar dan Khattab. An gane, shi ma yayi idan sun ce ruwaya ta tabbata. Ka saba yi sai kuma karama daga sanda ma ba ci akai daga sallah asubahi da mun zuwa azhar, to rana ta gushe daga tsakiya kafin ai sallah asubahi din, sai karama a daidai nan kafin ai sallah azhar, shi ma yayi sai karama. Wannan ruwayar kenan wa Sayyidina Umar dan Khattab mawqufan ne, wannan shi ma ya inganta. Idan ina hukuncin me yace sahihun mawqufun, amma wal hukmu lil marfu'i. In ka lura hukuncin marfu'i ne, zai sa ga dungu ya ji daga bakin annabi ne. To duk da bai ce annabi ba, to ai mun ji a wacce ruwaya daman ya ce annabi ne ya faɗa. Nan ma din hukuncin sa ɗaya mala. Akhbarana Suwaid bin Nasr qala haddathana Abdullah an Shu'ba an Sa'd bin Ibrahim an Humayd bin Abdurrahman qala, yace man fatahu, ka ganin shi kuma shi ya faɗa, shi kuma nan mawqufi maqlu'i zamu ce mar, dan nan kuma an jingina magana izuwa tabi'i, can an jingina magana izuwa sahabi. Idan an jingina magana izuwa sahabi sai a ce mawqufun, idan an jingina magana zuwa tabi'i sai a ce maqtu'un. Nan kuma ce akai Abdurrahman din ne ɗalibin wa? Ɗalibin Sayyidina Umar dan Khattab, ko ba haka bane? Shine yace man fatahu wirduhu, wanda wani wuridi da yake yi, shine karatun alqur'anin kake ko a'a sallan nafilfilin kake, shine kalmar wuridi anan. Minan laili, sai ya tsere mata daga wani ɓangare na dare, falyaqra'ahu, to ya karanta shi fi salatin, a sallah, qabala zuhri, kafin az-zuhr, fa innaha ta'dilu salatal layli, tana daidai da sallar dare. To nan baka ji ce ma sahihun maqtu'un. In an ce maqtu'un, magana da aka jingina zuwa tabi'i. In an ce mawqufun, magana da aka jingina ta zuwa sahabi. In an ce marfu'un, magana da aka jingina ta zuwa annabi. An gane? To duk kuma kuka lura maganganun dai sun tabbata har zuwa annabi. Illa a ka'idar malamai, in an ce wane ne ya faɗa ba a jingina ta ga annabi ba, sai ka ce maqtu'un ne. Sai dai dukkan su, duk gaba ɗayan su, in ka lura ai shi Abdurrahman ya ji daga Sayyidina Umar ne, kuma ba haka bane? Kuma Sayyidina Umar ya ji daga bakin annabi. Dan haka hadisi ne malam ya tabbata. In kai tsaye ka ce annabi ya faɗa, ya inganta. In kai tsaye ka ci ka jingina shi zuwa Sayyidina Umar, in isnadi ya tabbata zuwa gare shi. In kai tsaye ka jingina magana zuwa Abdurrahman, an gane, ɗalibin Sayyidina Umaru, shi ma ya tabbata zuwa gare shi, kamar yadda Imamun Nasa'i ya kawo.
To, ala, in misali mutum ya tashi a ƙurarren lokaci, amma zai iya isa sai riski wani abu na wurin, sai kuma buƙata ta kama shi, irin ya shiga banɗaki bai fito ba sai lokacin da alfijir.
To ai dole yana cikin hukuncin kawai ya makara, yana cikin hukuncin bai samu damar yi ba, sai karama din bayan sallah asubahin, kafin azhar ta yi, sai karama. To Allah ya sauka. Babu sawabi man salla fil yawmi wal layla sintai asharata rak'atan suwal maktuba. Babun falala, babun ladan wanda ya salla raka'a 12 tsakanin dare da rana. An gane? Amma ban da farilla. An gane? Sunanin rawatibi su ake kira sunanin rawatibi. Raka'a 12 tsakanin dare da rana, to ladan su za a gaya ma, banda farilla waɗannan shine suwal makatuba. Wa zikir ikhtilafin naqilina, zai kuma kawo ma ambatan sabanin da aka rinka samu na masu ciro labarin Na Ummu Habiba fi zalika, an gane, wal ikhtilafi, da sabanin da aka samu ala ata'in akan Ata'u, duk zai kawo ma. An samu saɓani na rawaito karatun daga Ada'u ko kuma na rawaito hadisin daga Ummu Habiba, ba ita gare ta rawaito ma, sai da Aisha ma ta rawaito. أخبرنا الحسين بن منصور بن جعفر النيسابوري قال حدثنا إسحاق بن سليمان قال حدثنا مغيرة بن زياد أنا عطاء تشيني عطاء شيني يكربو daga Aisha, amma din daga an ce Ata'u daga Ummu Habiba to bai inganta ba, shine sabanin da yake so ya gaya ma. Dan Allah ana ganewa, Ata'u an Aisha ya tabbata, amma Ata'u an Ummu Habiba za mu zo ka ji shine ihtilafin da aka samu. Ina fatan an gane. An karbo daga Ada'u bin Rabahin ake nufi, tabi'i ne malam. An gane, ana Aisha ta daga Aisha, ga hibawa na ga maka, amma ilimi ya sa ya ɗaukaka a duniya malam. An gane, ilimi ne ya ɗaukaka shi. Ana Aisha ta kala ta ce qala Rasulullah, annabi ya ce man sabara, wanda ya ainihin jure, sabara daga musabara ne da can, shine almuwazabatu, lazamta. Saboda haka da sharadi in kana son ka samu wannan ladan sai kai ma kai musabara, ba kai so ɗaya ba, ba za a ƙara yi ba, sai an yi watanni sai kuma ka ɗan tuno, sai ka yi, sai an yi watanni ya ka ɗan tuno, ba za ka samu wannan ladan ba. Sabara sai wanda ya lazamta, wanda ya lazamci alassin tai ashara raka'atan isna tai asharata raka'atan fil yawmi wal layla, wanda ya lazamci raka'a 12 tsakanin dare da rana, dakhala aljannata, zai shiga aljanna. Kana buƙatar wannan sharadin na shiga aljanna sai an samu musabara kamar yadda nake gaya ma. In ba a samu lazamta ba to za a baka ladan gurgurdan abin da kai, amma kar ka dora kanka in gaje lahira ka ce zan shiga aljanna. Da Allah ana ganewa, sai dai kuma wani aikin ai ku ringa ganewa, saboda man aka ce man sharadi ce, sharadi ce, sai wanda ya lazamta, lazamta ake buƙata. Arba'an ga san kar ka sama 12n nan ga yadda ake yin su: raka'a huɗu qabala adh-dhuhr, kafin adh-dhuhr, wa raka'ataini, da raka'a biyu ba'daha, bayan adh-dhuhr, wa raka'ataini, da raka'a biyu ba'da al-maghrib, bayan magriba, wa raka'ataini, da raka'a biyu ba'da al-isha'i, bayan isha'i, wa raka'ataini, da raka'a biyu qabla al-fajr, kafin al-fajr. Ita ake kira raka'atai al-fajr da muka saba yi. Wannan in ka irga za su baka nawa? 12. To mun da ya lazamta, wanda ya lazamta shi ake nufi. Allah ka hore mana, Allah ka yassare mana lazamta.
Wanda yake wasu ko baya wasu ba?
A to ai kaga ba sharadin shi ma sun tayi asharata rakata, man lazamta haka ce. Eh, kaga sai ka yi wasu ba kai wasu ba, gaskiya ba za ka shiga cikin wannan sharadin ba, amma ba za a ce ba ka da ladawa ba. A rinka kiyayewa. Man sabara, ku rinka kiyaye. Akwai lafazin man hafaza, akwai ruwayar man hafaza, an gane, akwai ruwayar man wazaba din ma. An kiyaye da kyau ko, saboda haka ita ce ki fassara mana kalmar sabara ma. Lazamta aka ce, sai kake wasu baka wasu, a daure a ringa lazamta din. Allah kalamun ce mana. Eh, inji Imam Shafi'i, inji Imam Ahmad ma cewa duk wanda bai lazamci waɗannan sallolin ba ma, ya ce gaskiya ba a kiransa mutum nagari. Inna lillahi wa inna haka ya ce. Yace kuma idan an je kotu ma, na taɓa karanta a wani littafi sunansa Alhafilu, ka gane, fi salatin nawafili, katon littafi ne, tun na filfilin nan ya tattaro mana tare da fikihunsu. Anan na ga ka magana Imam Ahmad, ya ce Imam Ahmad ya ce in an kai mutum shaida kotu, ka gane, ka tabbatar baya waɗannan sunanin rawatib din, idan aka zo zai shaida ya ce ranka ne ban shaidar sa ba a karɓa. Me dalili? Baya sunanin rawatibi. Yace to sai a ce a watsar da shaidar sa, ba a karɓa shaidar sa in dai bai lazamci sunanin rawatibi ba. Kaji ya ce ba za a kira shi cikakken bawan Allah na Garba.
Abin da nake son faɗa mana, masu ɗauka da an gidan da sallah su waya su wuce.
Allah ka taimake mu. Kaji ba?
Ya kamata wannan ya zama kamar abin na gare su.
To kaga waya ce ta fi damunsa nan da nan ba zai zauna yayi ba. Ina fata an gane. Allah ya sa.
Kuma kamar nafila wasu lokacin ba a gida ta
In a gida ne, kusa da gida ne, ka kai a gida. In ya ɗaure ya fita ba matsala malam Alhaji. Zai iya yiwa a gida ɗin zai ne.
Amma dai ka yi ta a gida.
Ya ba kamun lokacin da.
Ka yi ta a gida ya fi falala ɗin, kamar da Basiri ya faɗa. Akhbarana Ahmad bin Yahya qala haddathana Muhammad bin Bishr qala haddathana Abu Yahya Ishaq bin Sulaiman ar-Razi kenan, an al-Mughira bin Ziyad an Ata'in bin Abi Rabah an Aisha, daga Aisha radiyallahu anha, an annabi, daga annabi, qala, ya ce man sabara, annabi ya ce wanda ya lazanta ala sintai asharata raka'atan, raka'a 12, banallahu azza wa jalla lahu baitan, Allah zai gina mai gida fil janna, gidan aljanna. Kaga daidai ke can da aka ce dakhala aljanna din, duk ruwaya ɗaya ce malam. Allah zai gina mai gida a gidan aljanna. Ai dai ga aljanna za a gina ma gidan. An kiyaye da kyau ko? Gata arba'an qabla adh-dhuhri, raka'a huɗu kafin adh-dhuhr, wa raka'ataini ba'da adh-dhuhri, raka'a biyu bayan adh-dhuhr, wa raka'ataini ba'da al-maghribi, raka'a biyu bayan magriba, wa raka'ataini ba'da al-isha'i, raka'a biyu bayan isha'i, wa raka'ataini qabla al-fajri, raka'a biyu kafin al-fajr. Kaga al'asar ce ba ta da shi. In ka lura salar la'asar ba ta da sunanin rawatibi, dan baka ji an ce ai raka'a biyu kafin ta ba ko raka'a biyu bayan ta. Sai dai ita ma akwai wasu nafilfilin na musamman dan ita ma masu balala, kamar yadda annabi yake cewa rahimallahu, an gane, man salla arba'an qabla al-asr. Kaga ita ma wannan falala ce ta musamman, amma ba ta daga cikin sunanin rawatibi. Allah ya yi rahama, Allah ka yi rahama ga wanda yake sallah raka'a huɗu kafin la'asar. Kaga ita ma yaka ringa yi, ita da ba ta cikin waɗannan ayan ka irga a nan ita zama ta yi yawa, kuma baka ji ina a nan ka ji Aisha ta irga ta, dan haka ita ba ta daga ciki. In baka yi ba baka da matsala. Amma in ka ɗau waccan kuma hadisin rahimallahu imra'an, Allah ka yi rahama ga mutumin da yake sallah raka'a huɗu kafin la'asar, ta falalarta ta musamman ce. Ita ma ana sa ran Allah zai shigar da kai aljanna, tunda an ce Allah ya ma rahama ba. Allah ya yi rahama ko Allah ya yi rahama, da in ka ɗauka duk ma'anar ɗaya ce malam.
Mutum bai samu damar yin rawatib ɗin ba, har ya iya wancan.
Shi duk ɗaya ne malam, shi ma za ka samu rahama Allah ɗin malam, tunda duk hanyoyin falala ce malam. Yanzu baka samu damar sunan rawata ba, sai kai sallah raka huɗu kafin la'asar, rahimallahu, Allah ya yi rahama ko Allah zai ma rahama in dai ka yi ta. To kaga ita ma malam falala ce, Allah ya samu dace. Ana yin kuma raka'a biyu bayan la'asar ɗin ma ba ta daga cikin sunan rawatib. Shi wannan ya tabbata annabi yana yi, Aisha tana yi, ina ba ta an gane. Ta ce na ga annabi, aka ce ya bai ya makara ne wata ran bai yi sallah raka'a biyu bayan azhar ba, ba tana ga cikin sunan rawatib ba, raka'a biyu bayan la'asar. To da annabi sai ya rama ta bayan la'asar. To da ya rama ta bayan la'asar, sai annabi kuma ya ci gaba da yin ta. Shikenan ita zama kuma wata lazimi a kansa kawai, duk bayan la'asar sai ya sallah raka'a biyu. Saboda Aisha ta ce annabi in yi abu iya ibada baya daina yi, yakan ƙoƙarin ya saba wa kansa yin ta. Saboda kai ma an kai ta ba laifi ba ne, sai dai ana yin ta mubasharatan ne, ana gama sallar la'asar ake yi, ba ka bari sai rana ta kusa faɗuwa ba ko sai ta tafi za ta faɗi ka ce za ka yi ta. Ana gama sallar la'asar sai ka tayi kai sallar raka'a biyu yayi, annabi yana yi. Shikenan, ina fata an gane. Amma ita ba mu ji wata falalarta ba, kawai falalarta annabi yana yi, kuma Aisha tana yi, Tamimu Dari yana yi, Abu Ayyub al-Ansari yana yi, sabon annabi da dama duk sun riga suna yi. Da Allah ana ganewa madalla.
Ce annabi rasa wata nafila ne sannan ya rama ta.
Wallahi ban ji ba, me kace?
Na ji kamar ka ce annabi rasa wata nafila ne sai ya rama.
Shine na ce ma wani abu ne ya shigaltar da shi, bai samu damar yin nafila raka'a biyu bayan azhar ba. Ba tana ga cikin sunan rawatib ba? Ai annabi yana yi. Shi sunan rawatibin nan da annabi yake gaya mana falalarsa yana yi shi kullum sai yayi, sannan mu kuma ya ƙara gaya mana mu ma falalan mu ringa yi. To wata rana sai wani abu ya ɗauke hankalinsa, an gane, kamar yadda hadisin ya ce, ko mantawa ko kuma a baƙi, kamar yadda wata ruwaya ta nuna ma, sai bai samu damar yin ta ba. Da bayan la'asar sai ya rama ta. To da ya rama ta bayan la'asar ɗin kuma sai ya ci gaba da yi. Ina fatan an gane, yawwa shine.
Malam, kamar yadda raka'atul fajr idan mutum bai samu yayi.
An ce ita ma za ka yi ramawa, ya halatta bayan rana ta ɗaga, amma ko kuma a'a, ana gama sallar asubahi din sai ka tashi ka rama, ko kuma ka bari sai rana ta ɗaga wajen da hantsi sai ka rama ta, yafi. Shi ma hadisi ya tabbata, ya halatta.
To huɗu kafin azahar ɗin nan idan mutum bai samu ba, zai iya ramawa bayan azahar din ya haɗa sai ya shida duka?
A'a, ban ji ba, gaskiya ban ji ba. In har ta kubuce ma baka ba, kawai kai biyunka shikenan kawai. Amma ba a ce baka samu dama ka yi ta ba sai ka rama shida bayan azhar, ko ba ka ke nufi ba? Kawai ta kubuce ma baka samu damar yi ba, sai ka hakura, Allah kai mu gobe, ba matsala. Wataƙila kuma na sa ran Allah zai baka lada tunda ka saba yi. Jama'a rinka ganewa, ka saba yi yayi, sai wani abu ya shigaltar da kai baka samu damar yi ba ko ka manta, sai bayan azhar sai kai biyun nan ko da ake yi, kenan Allah kai mu gobe ya ka dora. An gane, kuma muna sa ran zaka samu lada, amma gaskiya ba inda ka ce karama ta.
Ina fata an gane da kyau ko? In kuma kace bari ka rama ta bayan la'asar, shikenan, kamar yadda annabi ya rama din. An kiyaye da kyau ko? Shikenan, malam yayi, Allah ya datar da mu.
To idan bayan la'asar ne sai ka rama guda shidan kenan?
Ba dai shidan ba. Sai dai karama ɗaya daga cikin wacce ta tsere ma, ko kuma karama shidan kake nufi?
A'a.
Eh, in baka kafin azhar baka yi ba, bayan azhar baka yi ba, bayan la'asar sai karama shida. To ya kake nufi?
Abin da nake nufi, da ka zo sai ka rasa raka'a huɗu nan baka samu ka yi ta ba. Bayan gidan da azhar sai ka raka'a biyu. Sai ka tashi.
Eh, bayan la'asar sai kai huɗu.
Bayan la'asar sai kai huɗu.
Shikenan sai kai. Eh, sai kai haka ke nufi yayi malam, sai kai tunda an samu annabi ya rama dai, ko ba haka ba ne? Eh, shi kuma ta baya ce, to kaga ta gaban ma za a iya rama kenan, amma bayan la'asar din. An kiyaye da kyau ko? Tunda shi yafi daidai da sunna kamar yadda muka gani, amma baka ce bari bayan azhar din ba rama shida, ko ba haka ba ne da shauransu. Akhbarana Muhammad bin Ma'dan bin Isa qala haddathana al-Hasan bin Ayana qala haddathana Maqil ana Ta'in qala ukhbirtu. To wannan ruwaya ce sabanin da aka ce ma, ina fata an gane, a nan akwai yan kidayi, ina fata an gane. Sai ya ce an bani labari, waye bai labarin? Bai ganta ba shi. To wani ne ana ce ma Ambasatu, sunansa Ambasatu, dan uwanta ne. Ina fata an gane, za mu ji shi a ɗaya ruwayar. Gashi nan Ambasatu bin Abi Sufyana dan uwanta ne, babansa ɗaya, ita ai yar Abi Sufyana ce ita Ummu Habiba din. Gashi can ya ce ukhbirta, an ban labari, lalle waye bashi labarin? Ya ɗauke shi, to bai ga Ummu Habiba ba. Ina fata an gane, wancan bawan Allah ya gani. Anna Ummu Habibata, cewa Ummu Habiba binta Abi Sufyana qalat, ta ce sami'tu Rasulullah, na ji annabi ya kula yana cewa man raka'a sintai ashara raka'atan, wanda yayi sallah raka'a 12 fi yawmihi wa lailatihi. Kaji ba tsakanin dare da rana ake yi, tunda waɗansu kaga da dare zaka yi su, wasu kuma a wuni ake yin su ko, tunda raka'a ta fajari kaga da daddare ne ko, raka'a biyu bayan magariba kaga da daddare ne, raka'a biyu bayan isha'i kaga da daddare ne, raka'a huɗu kafin azhur, raka'a biyu bayan azhur kaga da rana ne. Sai yasa aka ce ma fi yawmihi wa lailatihi suwal maktuba, banda tafarilla wannan, to bana Allahu lahu biha baitan, Allah zai gina mai gida a gidan aljanna, fil janna, a gidan aljanna. أخبرنا إبراهيم بن الحسن قال حدثنا حجاج بن محمد قال قال ابن جريج قلت لعطاء، نابدا عطاء، بلغني لاباري يا إسمن أنك تركأ، كي كان yin sallah qabla al-jum'ati, kafin juma'a, isna tai ashara raka'atan, raka'a 12 yake yi. Kaga kuskure ne abin da ya fahimta. Ma balagaka fi zalika, ina ka samu labarin haka? To kaga ya ɗau hadisin Ummu Habiba, maimakon fassa hadisin Aisha shi zai fassara mana hadisin Ummu Habiba. Da Allah ana ganewa da kyau ko? Yace to mu mun ji labarin an ce kafin sallar, wai kana ji juma'a, ranar juma'a, kafin ayi sallar juma'a sai ya raka 12 haka yake yi. Sai kuma ya kafa hujja da hadisin nan, ya ce kala, ya ce ukhbirtu, an ban labari, anna Ummu Habiba haddasat, ta gaya wa Ambasat bin Abi Sufyana, gai ya fito da mutumin shine wanda yake tsakaninsa da shi da ita, Ambasatu bin Abi Sufyana dan wanta ne. Tace annan nabi ya kala, annabi ya ce man raka'a sinta ya shara raka'atan, wanda ya raka'a 12 fil yawmi wal laila, tsakanin dare da wuni. To ai kaga an ce dare da wuni, to shi kuma ya zai yi ta a wuni kawai gaba ɗaya raka'a 12? Ai kun gane fahimtar tasa ko? Su wala makatubati, banda makatuba, bana Allahu azza wa jalla lahu baitan, Allah zai gina mai gida a gidan aljanna, fil janna, gida a gidan aljanna, sahihun bima qablahu. Amma fahimtar nan ta tsawo sai a ƙyale maka yasa, dan shi ma ya ce na ji labari, ya kafa hujja kuma da hadisin Ummu Habiba. Dan Allah kuna ganewa, kafin sallar juma'a ya tashi ya sallah raka'a 12. Da ya dogara da hadisin can da annabi ya ce fa salla ma sha'a, da shi kenan. Daman ya halatta mutumin da ya je masallacin juma'a, ina fata an gane, da wuri-wuri haka ake so ya je kafin me, kafin liman ya fito ko kuma ya sallaci abin da Allah ya kaddara mar. Kaga nan wajen sai kai ta tayi ba adadi, ba kayyade ba, sai har raka'a 12 shikenan. Wataƙila ya sama da 12 ma, bi sallama, bi sallama, bi sallama, kafin dai liman ya fito, ya halatta. Akwai falala mai yawa da Allah zai baka. Dan Allah ana ganewa, na manta falalar. To kaga amma wannan hadisin ka kafa hujja da shi cewa kai tsakanin dare da wuni, wasu sallolin ana yin su da daddare ne, wasu sallolin ana yin su da rana ne, su za su ka tattara su baka nawa? Su baka 12. Akhbarana Ayyub bin Muhammad. To sabanin shi Imamun Nasa'i yake so ya gaya ma na ruwayar da aka samu daga Adawu din ko.
قال أنبأنا معمر بن سليمان قال حدثنا زيد بن حبان عن ابن جريج عن عطاء عن عنبسة بن أبي سفيان كاجيكو عن أم حبيبة دغ أم حبيبة an gane qalat tace sami'tu rasulullah, na ji annabi ya kula yana cewa man salla fi yawmin, wanda ya salla a wuni sintai ashara raka'atan, raka'a 12, banallahu azza wa jalla lahu baitan fil janna. Kaga wannan ruwan bata inganta ba, dan fil yawmi wal laila aka ce, amma nan ya ce fi yawmin, ko ba gane ba? Sai ya ce a nan wajen qala Abu Abdurrahman, babban malami Imamun Nasa'i kenan, ata'un lam yasma'ahu min Ambasata, ai ba su haɗu ba. Saboda haka shi Aisha ya haɗu da ita, amma bai haɗu da Ambasata ba. Saboda haka wannan hadisi kai tsaye inda ya inganta na Ummu Habiba, a ce an Ambasata an Ummu Habiba kawai, amma ba daga Adawo ba, daga Ambasata an Ummu Habiba ko daga Adawo an Ummu Habiba. Dan Allah kuna ganewa, ruwayoyi ne wanda ba su inganta ba, in dai daga Adawo ne shine ihtilafin da yake cewa zai kawo ma. Dan Allah ana ganewa. Amma idan daga Ambasata ne an Ummu Habiba yayi, shi ma kuma ruwayar fil yawmi wal laila irin ruwayar Aisha. An kiyaye da kyau ko? Allah ya datar da mu. أخبرنا محمد بن رافع قال حدثنا زيد بن حباب قال حدثني محمد بن سعيد الطائفي قال حدثنا عطاء بن أبي رباح عن يعلى بن أمية قال قدمت الطائفة طائفة ناجي طائفة فدخلت سينا شغا على أنبسة وجن أنبسة بن أبي سفيان وهو بالموت ينا كم متوى yana sharafa ake nufi. Fara'aitu minhu jaza'a, sai na ga yara zana da yawa, ya tsorata da yawa, yara zana da yawa mala. Fa qultu, sai na ce innaka ala khairin, fa kai fa kana kan alkhairi, me yana razana, zaka mutu duka gigita. To da dan adam ai akwai da jaza'u, ka sa haƙuri mala. Fa qala, sai ya ce akhbaratni ukhti, yar uwata ta ban labari, ita ce Ummu Habiba, shi an basa ta din kenan. Ta ce anna Rasulallah, annabi kala ya ce man salla sintai ashara rakatan, wanda ya salla raka'a 12 bin nahari aw bil laili, kaga ita ma ruwaya bata inganta ba, da rana ko da daddare, banallahu azza wa jalla lahu baitan fil janna, Allah zai gina mai gida a gidan aljanna. Khalafahum Abu Yunus al-Qushairi, ya saba musu, dan shi ba haka ya ce ba ruwayar. Ga ruwayar da ya ce shi, ga yadda ya ce akhbarana Muhammad bin Hatim bin Nu'aym qala haddathana Hibban wa Muhammad Makki qala anbana Abdullah an Abi Yunus al-Qushairi an ibn Abi Rabah, a ɗau ake nufi, an Shahr bin Haushabin haddasahu an Ummu Habiba binti Abi Sufyana qalat, tace man salla sintai ashara rak'atan, wanda ya salla raka'a 12 fi yawmin auni, fa salla qabla adh-dhuhri, ya salla kafin adh-dhuhr, wai ya sallace su ake nufin kafin adh-dhuhr, banallahu lahu baitan fil janna, Allah zai gina maka gida a gidan aljanna. A gani duk wannan ruwaya dai bata tabbata ba mala. أخبرنا الربيع بن سليمان قال أنبأنا أبو الأسود قال حدثني بكر بن مضر عن ابن عجلان عن أبي إسحاق الهمداني عن عمرو بن أوس أنا عنبسة بن أبي سفيان عن أم حبيبة، أم حبيبة، أن رسول الله قال، annabi ya ce sun tashara raka'atan, raka'a 12, man sallahunna, wanda ya sallace su, banallahu lahu baitan fil janna, Allah zai gina mai gida a gidan aljanna. Arba'a raka'atin, raka'a huɗu qabla zuhur, kafin azhur, wa raka'ataini, raka'a biyu ba'da zuhur, bayan azhur, wa raka'ataini, raka'a biyu qabla al-asr, ka ja man layi bai inganta ba, kafin la'asar, wa raka'ataini, da raka'a biyu ba'da al-maghribi, wa raka'ataini qabla salati subhi, da'iful isnad, bai inganta ba. Ita ruwaya a wannan baiwa Allah Ummu Habiba ba inda ta fayyace mana ta ce raka'a kaza, raka'a kaza, raka'a kaza, kawai cewa take sintai ashara raka'atan fil yawmi wal layla. Ruwaya Aisha ita ce ta fayyace mana raka'a huɗu kafin azhar, raka'a biyu bayan azhar, raka'a biyu bayan magriba, raka'a biyu bayan isha'i, raka'a biyu kafin alfajir. Ka ji ambatan la'asar? Da'ifi ya ce wannan ruwaya. Kuna gane karatun? Ga wata rarraunan nan ma. أخبرنا أبو الأزهري أحمد بن الأزهر النيسابوري قال حدثنا يونس بن محمد قال حدثنا فليح عن سهيل بن أبي صالح عن أبي إسحاق عن المسيب عن عنبسة بن أبي سفيان عن أم حبيبة قالت قال رسول الله، النبي يتي من صلى 12 ركعة بنى الله له بيتا في الجنة، الله زي جنا مجدا جدا الجنة. أربعا هدو Qabla adh-dhuhri wa sunataini ba'daha wa sunataini qabla al-asr. Ai kaji kafin al-asr ko? Wa sunataini ba'da al-maghribi wa sunataini qabla as-subhi, da'if al-isnadi. Qala Abu Abdurrahman Fulayhu din can bin Sulaiman ɗin nan laysa bil qawiyyi, rarrauna ne, ba yi da ƙarfi, rarrauna ne. Duk wannan ruwayoyi ba su inganta ba. أخبرنا أحمد بن سليمان قال حدثنا أبو نعيم قال أنبأنا زهير عن أبي إسحاق عن المسيب بن رافع عن عنبسة أخي أم حبيبة، أم حبيبة ني، عن أم حبيبة قالت من صلى في اليوم والليلة، wanda yayi sallah tsakanin dare da rana sun ta ashara rakatan suwal makatuba banda ta farilla, buniyal ubaitun fil janna, za a gina ma gida a gidan aljanna, arba'an huɗu qabala zuhri kafin az-zuhr, wa rak'ataini ba'daha, wa santaini qabala al-asr, shine babu aiko bi kafin al-asr, wa santaini ba'da al-maghribi, wa santaini qabala al-fajr. Kaga ba ambaci isha'i a nan ba, wanda ruwaya da ta inganta isha'i ce, babu al-asr. An gane, biyu kafin bayan magariba, biyu bayan isha'i, biyu bayan asubahi, ita ce sahihiyar ruwaya daga Aisha. Ita kuma sahihiyar ruwaya daga gare ta tana cewa man wanda ya lazamta, ita ma cewa ta annabi ya ce wanda ya lazamci raka'a 12 tsakanin dare da rana, Allah zai gina ma gida a gidan aljanna. Dan Allah kuna ganewa? Aisha kuma ta fassara mana yadda ake yin su waɗannan salloli din, ainihin raka'a 12 din ga su an fassara mana. Allah ka datar da mu. Ina ganin sai mu tsaya a nan, idan Allah ya kaddara mana sati mai zuwa sai mu dora.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Malam, wani lokacin za ga mutum ya zo kaman azahar kafin ya tada zai yi raka'a biyu kafin ya ci ko ta biyun tunda huɗu ake buƙata lokacin
Na rabi. Na rabi.
Sai ga an tara sallah.
sai an tada sallah.
Ba matsala. Malam sallah in Allah yadda bayan sallah din sai biyu, ka gane shi kenan, ba matsala.
Bayan sallah ɗin In kuma bai samu ko ɗaya ba bayan an yi da sallah zai guda shida.
A'a, shi ne ce ba zai ba, sai biyun kawai. Waccan ai ta tsere ne. Ka fahimta? Shi ne kamar yadda wancan ban Allah ya samu, tunda ba mu samu a sunna an yi ba, ba mu samu annabi ya yi ba, amma dai na ce ni dai a fahimta ta ka iya rama su bayan la'asar da kamar yadda annabi ya taɓa ramawa. Ka fahimce ni? Da suka ainihin taɓa tsere masa, to kai ma bayan la'asar din sai ka yi ramawa, amma bayan azhar din sai ka yi biyunka. Ina fata an gane, bayan la'asar sai ka rama, kuma baka rama ba muna sa ran Allah zai baka ladan, tunda ba wai ainihin denawa kai ba, gobe kuma in ka zo ai za ka dora.
Kama kalla zai ba zai shiga.
Ka fahimta? Eh, wani abu ne ya shigo ma din na hanzari, ko kuma ka fara din ma sai aka tada sallah. Idza uqimatu salatu kuma fala salata yi. In aka tada sallah dama annabi ya ce babu sallah ko ba matsala. Allah ya datar da mu.
Kama kalla, ai ina ganin zai shiga ma cikin wannan hadisi da muka fara na farko, mutumin da ya kulle niyyar zai kiyamun laili ba ce shi ma wannan ba ya kulle niyyar zai wannan ba, sai aka zo a zahar sallah ba ya shiga cikin wannan ladan ba.
To kaga shikenan ina cikin wannan ladan in Allah ya yarda, kamar da aka ce kutuba lahu ajruhu, ga wani bawan Allah na.
Kawo Allah rakatan fajr ta shiga cikin sunan.
Tsawon abun.
Rawatibi ƙwarai ma kuwa tana ciki, haka ruwa Aisha ta ce wasu ta yi kabalar asar kabalar subhi ɗin nan, duk malamai sun ce raka'atin na fajr ake nufi, su ake nufi. Ina fatan ka gane, kar ka ɗauka za ka ƙara yin bi daban na sunanin rawatibi sannan kai raka'atin fajr, su ne raka'atin fajr. Ka kiyaye, duk malamai haka suka fassara. Ina jin ka.
Malam, ramuwar sallar dare ya karatun zai kasance?
A ɓoye za ka yi, tunda sallar rana karatunta a ɓoye ake yi. Ka fahimta? Duk sallar rana karatunta a ɓoye ake yi, tana filfili haka za yi. Eh, ba da bayyana za ka ba, kamar da daddare za ka iya bayyana, da daddare za ka iya ɓoyewa. Ai shi da daddare an gaya mana halacci biyu ne, za ka iya ɓoyewa kuma za ka iya bayyanawa. To Allah ya datar da mu. Sai wa kuma? To Allah ya datar da mu. To Allah ya gafarta mana. Allah ka datar da mu. Allahumma ghfir lana warhamna wahdina wa'afina warzuqna. Allahumma ghfir lana dhunubana wa khataayana kullaha. Allahumma an'ishna wajburna wahdina lis-salihil a'mali wal akhlaqi fa innahu la yahdi lis-salihiha wa la yasrifu sayyi'aha illa anta. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita wa barakta ala Ibrahim wa ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhanallahi wa bihamdihi, subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.